Ina son na ga na buɗe da'ira babba wadda za ta zama mashaya ga wanda ko da mutum ya shigo ta, in dai baya son Manzon Allah, zai ji shauƙi, zai ji yana son shi, ya samu shi ma ƙaruwar son Manzon Allah a ran shi sosai, har ya samu ya faɗa a cikin wannan yabon ya ringa yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni dai sunana Hafsa, Hafsa Muhammad Tukur. An haife ni a unguwar Ɗandishi, yanzu kuma ina rayuwa a Darmanawa.
Batula sanni sanni Zara Binta. Batula sanni sanni Zara Binta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na samu kaina a fagen yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya na daɗe sosai. Tun lokacin ina ƙarama haka, to ina jin ana yin diwani a gidanmu. To idan ana rera shi ina jin daɗi sosai. Tun lokacin ma ban kai na iya ba, sai dai kurin in na bi nai ta bi nai ta bi. To sai nake da na ɗan fara girma, sai na zo kuma ina rubuta kirari. In na rubuta kirari a makaranta, har ta kai ma sai a ce ai Hafsa ce mai kirari, Hafsa ce mai kirari, ita za ta yi kirari. Ina son na yi yabo sai na kasa, nayi nayi sai na kasa. Ana nan ana nan dai sai na ce to bari na fara, ko ƙasidar makaranta ce haka wadda ake yi a makaranta, bari na fara na gani ko zan iya. Allah ya taimake ni dai a lokacin sai na fara yi wa makarantar mu ta Maulidi. Sai na fara yi mata, ita ce ƙasidata ta farko wacce na fara.
Da sunan Jalla sarki gwani, mai yin juyi na duk zamani, kaban iko na yoya ban Zara Binta.
Eh to gaskiya lokacin dai da na samu kaina a ƙasida kuma shi kenan, sai na ajiye kirari na dawo ƙasida sosai, tunda dama rairawan ne ke ban wahala, sai na mayar da shi kirari.
Kai ni gunki Zara Binta. Manyan sahabbai ban ga kamar ku ba, Sayyidi Abubakar Umar ja gaba, Sayyidi Usman Haidar ango ga Zara Binta.
Ina da ƙasidu za su kai guda 8. Wadda na fara zuwa aka buga mun shine ta makarantar da na fara yi, ta makarantar mu.
Da jinjina ta gunki azimiya, Latifa ke nake yi wa Zara Binta.
Shak Tijjaniya masoya Manzon Allah, Shak Tijjaniya masoya Manzon Allah, mu muna yin mauludin sa ɗan Amina ta abban Zara, ni ƙaunarsa ta shiga raina wanda babu kamar sa a guna.
Manzo ni dai ka shayar da ni, roƙon da nake yi mun lamuni, in dinga ganin ta ko da yaushe Zara Binta. Batula sanni sanni Zara Binta. Domin Zara'u ita sirri ce, domin kwafaɗar ta sai kai dace, domin Allahu ita ce ya ce Zara'u Binta.
Gaskiya ban taɓa yin album ba.
Wake da isa kamar Fadima, da jallin zati sai mukarrima, mafita wala kayar ke zan kira Zara'u Binta.
An ji daɗinta sosai kuma malaman ma sun yi farin ciki, ba a taɓa tunanin zan iya ba, kuma sai aka ga na yi. Idan sosai na samu mutane ai ta cewa ke kika yi, anya ke kika yi, nace kai ni na yi.
Kamar shugaba idan ta
Eh, akwai wata ƙasida ta Sayyida Faɗima. Faɗimatu Zakiya Umma amince mini komai.
Tsantsareriya fadila, wallahi ke ce a barfa nema. Ta saman kadari da girma, gimbiya ai ita ce karima. Gwanjar rahamar ilahu na samiya bani komai.
Sabida a lokacin na yi ƙasidun Sayyida Faɗima, idan na yi haka sai na kai a gyara mun, in na yi sai na kai a gyara mun. To kuma ban taɓa yi ba sai a kanta. Ban taɓa zuwa na buga ba, duk sauran waɗanda na yi da baya Allah bai yi su zan fara bugawa ba, sai ita na fara bugawa, kuma ta yi sosai, mutane sai na ji ma ana yin ta haka. Mutane suna yin ta, a ce ai ta yi daɗi. Ina son ta don ko kafin na buga ta in ina yin ta ina jin.
Nai kuka batulu na ya hawaye cikin ƙaunarki, zuciya tana ta ƙuna tana kewarki yar ma'aiki. Yaushe ne yaushe batulu zan kalle ki cikin kamarki, ko da ma ni zan mace ma na layi shine aikwa daidai.
Gaskiya lokacin dai fadar bege ne nake jin waƙoƙinsa sosai, ina ji.
Sanki kar da ki bar ni na ƙara sama, dukan wanda baya binki kar da na bishi ya salima. Dukan gunda ba faɗarki kar da na kalla ko na jema. Ki aminta ki yarda na fatiha ki ba ni komai.
Ƙalubalen da zan samu shine idan an gayyace ni maulidi haka, ana gayyata ta, to kuma wani na dare ne. To bana samu na halarci zuwa na dare. Lokacin sai a ce ba zai yiwu na je ba, to sai an haɗa ni da wasu. To wanda za a haɗa ni da su in ban samu ba sai dai na haƙura duk sanda nake yi zuwa maulidin.
Zo gare ki, ki izini in ambace ki, in faɗa musu ba kamar ki, na jaddada musu ba irin ki. Umma dan Allah ki kare ki ban tsaro irin na gunki. Da an kalle ni nana a gane ke ce kike fa komai. Faɗi.
Alhamdulillah, na samu nasarori da yawa a fuskar yabon Manzon Allah sosai. Haka ma mutane ba su san ka ba, amma daga ka zo cikin mutane sai a ce ai an san ka a harkar yabon Manzon Allah. To ina jin daɗin wannan abun sosai.
Sallama nake gare ki, ce min ina ataki, Hafsa ce na matso gurinki, wallahi ina yayinki, ƙaran madadi a sanki, mun kashe fi kullum na ganki, bugan tambarin tushe na sanki, cikin jini zuci ƙaunarki, kullum mu nai ta gaba cikinki, ki dawwamar da ni gabanki, in ta yabanki ina faɗarki, anta anta wahadaki, ɗaya ce ai ba kamar ki, batuli ce amincin cikinmu, batuli ce sirrin faɗarmu, batuli ce ai walwalarmu, batuli ce farin cikinmu. In ka ji mun so ka batulu, min ki ka baka batulu, sai da ita Allah zai ganka, sai ka so ta ka samu kanka. Inni uhibbiki ya batulu, inni uhibbiki ya batulu, inni uhibbiki ya batulu.
Ina son na ga na buɗe da'ira babba wadda za ta zama mashaya ga wanda ko da mutum ya shigo ta, in dai baya son Manzon Allah zai ji shauƙi, zai ji yana son shi, ya samu shi ma ƙaruwar son Manzon Allah a ran shi sosai har ya samu ya faɗa a cikin wannan yabon ya ringa yi.
Rabbana nai roƙo gunka ka ƙara ninko salati, gun masoyinka manzon Allah sayyidi sadati. Ali ada da sahabu su suke kan saiti, masu san Mahmudu da gaske matattarar da katsira.
Saƙona ga masoya masu sauraron waƙoƙina shine ina yi musu fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana son Manzon Allah da mu da su baki ɗaya.
Ya ummina Bilkisu ni kullum ina inuwarku, baya goya marayu ni kullum ina.
Musu komai don isar da ya Zahara.
Kuma ina yi musu fatan alkhairi tare da Allah ya ƙara mana son manzon Allah da Sayyada Fadima, Allah ya amince kuma wanda muke yin ƙasidar dan shi ya anshe ta.
Abun rabewa mu kullum muna inuwarka, ya shehana Gibri maka ƙara bani sirrin gidanka, ya shehana Tijjani ka bandan sai da Zahara. Dole ne Zara kunyo gaisuwa a gare ki, Ummu Shirafa gana duke da sallama a gare ki, Umma dan manzon Allah ki yarda in zama taki, na laki mulla munin ki ki ƙara ƙaran sirri.
Idan ana so a tuntuɓe ni, sai dai ta lambar wayata, tunda ban fiye hawa social media ko kuma a same ni.
Mun biki ƙaunar ki ta.